بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake maimaita mana lokuta masu albarka inda za mu ɗora a kan karatunmu na littafin Ruhul Adab na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Bayan haka muna miƙa gaisuwa irin na addinin musulunci, shine assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mun kwana akan baitin ta'addubun fi zahirin wa badinin bihi yurar karmar ulil muwadin. Mun faɗi abin da shehu ya rufe a cikin wannan baitin yake nufi da shi. Wasu hadiran na shekakal murabbi kaza ka shekahu bidun raibin. Abin da ake buƙata yana daga cikin abin da zai kusantar da muridi zuwa ga Allah, ya ƙara maka taraki zuwa ga Allah, shine wastahadiran na shekakan murabbi, shine ka halarto shehinka na tarbiyya lokacin askarai gaba ɗaya, askarul lazimiyya da askarul ikhtiyariya. Lokacin da za ka yi lazumin safe ko za ka yi lazumin yamma ko za ka yi wazifa ko za ka yi zikirin juma'a, to ka halarto shehinka na tarbiyya gashi nan a gabanka kana kallonsa. Duk askaran ko lazimi askarul ikhtiyariya, ma'ana na askarul tarbiyyati ga wanda ya tarbiyya ɗin, to ya halarto da shehinsa na tarbiyya. Wannan halartowan shi zai ja shi ya ƙara haurar da shi zuwa ga makamai na addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Kaza ka shekahu, haka nan shehinsa, ma'ana Shehu Tijjani, bidun raibin, ba tare da kokonto ba. Saboda shi wannan muƙaddamin naka, shehin naka, shine shehinka, shine Shehu Ibrahim ɗinka, shine Shehu Tijjaninka, shine. To saboda haka ka halarto shi ko kuma ka halarto shi Shehu Tijjani, shine ka za ka shekahu, haka nan shehin shehin naka ka halarto shi a zuciyarka bidun raibin, ba tare da kokonto ba. Walazimul hudura wasu kuna kaza ka kalwatun tu'inu hina. Shi ce bayan wannan yana daga cikin ladabai da ake buƙata a cikin askaru da za a karanta, shine walazimul hudura, ka lazumci huduri. Huduri shine halarto da ma'anonin zikirin, kana halarto su a cikin zuciyarka, su ma'anoni na wannan zikirin. Wasu kuna haka nutsuwa, kar ya zama kana wazifa ko lazimi ko zikirin juma'a ka kalli kudu, ka kalli arewa, ka kalli baya, ka ɗaga wancan, ka ajiye wancan, ka shafa nan. A babu. Wasu kuna shine da sukuni, nutsuwa, shine abin da muka faɗa rannan. Bayan da za a yi kana wazifa ko kana lazimi kana fifita, to ina sukuni a wajen? Babu sukuni. Walazimul hudura, ka lizimci huduri a cikin zuciyarka na ma'anar askaran da kake karantawa. Wasu kuna, a samu sukuni shine nutsuwa. Ka za ka kalwata, haka nan tuƙuwa, ka zauna kai kaɗai. Kar ka zama kana lazimi kana cikin majalisa, kana wurdi kana cikin al'umma. Ka za ka haka nan kalwata, tuƙuwa, ka keɓantu kai kaɗai, ka koma gefe. Tu'inu hina, wannan tuƙuwar ita ma tana taimakon muridi zuwa ga samun taraki zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kana tsakiyar mutane, wannan suna hira, wannan suna harkar su, kai kana wurdi, hankalinka ya koma can, hankalinka ya koma can, abunsu yana shigo maka, to yana huduri zai samu?
Ina sukunin zai samu? To wannan shi ne abin da ake buƙata muridi ya siffanti da su daga ta'addubun fi zahirin wa baɗinin ɗin nan har zuwa nan. In dai kana son ka samu taraki, ka ƙara samun kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka siffantu da wannan. Idan wa'annan abu ya samu, kana ladabtuwa da zahiri da baɗini, kana halarto surar shehinka a cikin askarai ko Shehu Tijjani a cikin askarai, kana lizimtan huduri a duk askaran da kake yi, kana samun sukuni a cikin duk abin da kake yi, kalwatan shi ma yana samuwa. Ka san wajen abu bakwai ne a taduhun fi zahirin wa baɗin. Wastahadiranna shekakal murabbi, halarto shehinka na tarbiya, ka za ka shekahu, haka nan shehunsa Shehu Tijjani, bidun raibin, guda huɗu. Walazimil hudura, ka lizimci huduri, wasukuna, ka lizimci sukuni, ka za ka kalwatan, haka nan tubuwa, ka keɓantu kai kaɗai. Kaga an samu abu guda bakwai. To idan ka samar da wa'annan abubuwa, to yanzu abin da yake gabanka shine wa ɗalib murabbiyan kabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha. To yanzu muridi abin da ya rage masa, wa ɗalib, he nemi murabbiyan, shehin tarbiya, shehin da zai masa tarbiya, kabiran, ƙwararre, wanda ba ɗan tagajan tagajan ba, ƙwararre ne, ya san hawa, ya san gangara, ya san kwari, ya san ko meye ne a kan hanyar, ya san. Idan shedan yana kawo wa muridin mahari, ya sani. Ya zama kabiran, ƙwararre ne, nasihan, ya zama mai nasiha ne, kuma mai gaya wa mutane gaskiya ne, baya ɓoye wa mutane gaskiya, ko za su yadda ko ba za su yadda ba, ko za su so shi ko ba za su so shi ba, zai gaya musu gaskiya. Kamila irfani, kuma ya zama mai cikakkiyar sanin Allah, mai cikakken ma'arifa. Imaman, kuma ya zama jagora, ba wani kifaffe ba ne haka, a'a, imaman, ya zama jagora ne na al'umma. Salihan, kuma ya zama nagartacce ne, dama nagari. To he wanda ya cika wannan sharaɗa: murabbiyan, kabiran, nasihan, kamila irfanin, imaman, salihan. Wanda ya cika wannan, to muridi shi za ka miƙa wa wuyanka. An tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a kafin wannan, aka ce masa: ma yajibu alal muridi qabla liqa sheki? Ka san ba za ka zo muridi ba kan ka karɓi ɗariƙa. Ka karɓi ɗariƙar, kana lazumin safe, kana na yamma, kana wazifa, kana zikirin juma'a, ka kiyaye sharaɗai. Shuruɗin siha ɗin nan ka kiyaye su. Shuruɗul kamali kana bakin ikonka. To, ya ka tambayi Shehu Tijjani, shin kafin muridi ya sadu da shehun tarbiyya akwai abin da ya kamata ya lizumtu da shi, ma'ana kamar ya sharan fage? Kamar sharan fage ɗin nan, yanzu wanda za su yi digiri ba akwai remedial ba da ake faɗa, wannan kusan watannin banzan ko shekarar banzan. Aka tambayi Shehu Tijjani, to akwai abin da muridi zai yi kafin ya tarbiya? Ya ce akwai. Fallazi yajibu alal muridi, abin da ya wajaba akan muridi kafin ya samu shehi ya sa shi a tarbiya, abin da ya kamata ya wajaba a kansa shi muridin ya siffantu da su kafin saduwarsa da shehi ya sa shi a tarbiya. Qabla liqa'i shehi, kafin saduwa da shehi, Shehu Tijjani ya ce an yi lazima zikira, ko yaushe ya zama cikin zikiri yake. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Tafiya kake, a zaune kake, a bayyane, a ɓoye, aiki kake, ko me kake, ya zama kana cikin zikiri. Wasalata ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama ka lizumci salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi shiddati huduril qalbi, ka ji ko? Da tsananin huduri na zuciya. Kaga a baitin ya ce walazimul hudura. To wannan zikirin da Shehu Tijjani ya ce muridi zai lizumta kafin saduwarsa da shehin tarbiya, da salatin annabi da zai lizumta, bi shiddati huduril qalbi, da tsananin huduri na zuciya, fit ta'ammulul ma'ani, a cikin lura da ma'anonin. Me ake nufi da la ilaha illallah? Kana lura da ma'ana harfan guda bakwai, harfan nan gabaki ɗaya kana lura su. La ilaha illallah. Kana karantawa, kana fahimtar me kake faɗa. Wa salata ala nabi, salatin Allahumma, me Allahumma? Allahumma asalinsa ya Allahu, ya Allahu salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatim, ko kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kana lura da, kana karantawan, kana lura da ma'anar da kake faɗa, akwai hudurin ta zuciya. Hasbu daqati, daqati. Shehu Tijjani ya ce wannan ta'ammulin da hudurin gwargwadon matsayinka za ka yi shi. Ma'a tare da itiƙadi ƙudurinka kai muridin da kake wannan zikiri da salatin, annahu jalisun bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan Salatul Fatih da kake ba a gaban Annabi Muhammad kake sallallahu. Annahu jalisun bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam, cewa a gaban Annabi kake. Ka san kuwa a gaban Annabi kake, ka san irin zaman da zaka yi, ka san irin sigar da zaka karanta. Shehu Tijjani ya ce haka za ka yi ƙudiri a zuciyarka ka ji wannan salatin da kake yi a gaban Annabi kake yinsa. Wannan fa kafin shiga ne ba. Wannan duk sharar hanya ce kafin saduwa da shehi ya saka tarbiya. Amma da Shehu Tijjani yake faɗa abin da ya kamata a lazumta kafin. Ma a dawamil irabi, Shehu Tijjani ce tare da tabbatuwan bijirar da an kullu ma yabduru alaihi min hawan nafsi, tare da dawwaman kora da karkaɗewa da ƙauracewa duk abin da kake da iko a kansa na son zuciya. Kana ƙoƙarin kaucewa ƙarya, saɓawa alƙawari, hasada, munafurci, cin amana, yaudara. Al ihtimamahu bizikri was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka fi so ka yawaita shine zikiri da salatin manzala. Zikiri da salatin manzala ka yawaita shi aksara minan nawafil, ma'ana salatin da zikirin ya fi lokacin nafila yawa. Kan lokacin nafila ya fi lokacin salati yawa. Kan lokacin nafila ya fi lokacin zikiri yawa. A lokacin zikiri da na salati ya fi yawa a kan lokutan ka na nafila. Ya ce fa inna zikira, saboda shi zikiri, wa salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da salati ga manzala, miftahu abwabil khair, shine mabudi, shine ki da zai buɗe dukkan ƙofofin alkhairi na saduwa da Allah. Ma al-uzlati, amma ka sani dan uwa, tare da tobuwa fi waqti zikir, lokacin da zaka yi zikirin kar kana yinsa cikin mutane, lokacin da zaka yi salatin kar kana yinsa cikin mutane, ka tubu. Ji Shehu Tijjani. To yanzu abin da nake so mu yi idraki a iya wannan kalmar, cewa ma al-uzlati fi waqti zikir, tare da tubuwa a lokacin zikirin. Yanzu da Allah, ina kuma ka shiga tarbiyyar ka tafi yawo? Ina kuma a baka tarbiyyar ka tafi kasuwa? Wannan kuma waye ce? Kafin ka shiga fa, kafin a je a sa ka a siffantuwan ma da ake so ka yi kawai, an ce kar ka yi salati da zikirin a cikin mutane. To yaya kuma an ka shiga tarbiyyar?
Aula ita ce da wannan. Wa taglilil gaza'i, Shehu Tijjani ya ce kuma ka takaita cin abinci, kar kana cika cikin ka ɗib, ka zo kana numfashi da kyar. Wal ma'i, haka shan ruwa, mutum ya sha kaji yana ƙyar ɗin nan da sauransu, ya kace wata dabba kul inda kana son saduwa da Allah. Wasti'mali shay'in min as-siyami, Shehu Tijjani ce kuma kana azumi kaɗan kaɗan, kaɗan samu wasu ranaku kana yin azumi kaɗan kaɗan. Wasamti ila gairi zalik, kuma kana zama shiru, kana zama shiru min ma huwa musabbarun inda ahli tariqi. Wannan yana daga cikin abun da aka rubuta fa a masana wannan hanyar ta sufaye. Ila an ƙala, ha zuwa inda Shehu Tijjani ce haza sulukuhu, wannan shine sulukinsa, wa tarbiyatuhu, wannan shine tarbiyyar muridi qabla liqa'i sheki, kafin saduwa da shi. Tijjani ce bayan ya sufanti da wannan, sun mayasa, sannan he tafi fi ɗalabin shekil kamil, cikin neman shehi cikakke wanda zai tarbiyyantar da kai. To wannan shine siffofin da ake so muridi ya siffantu da su kafin ya shiga tarbiyya. Kaga anan idan ka da wa'annan halayen ma kawai ai ka zama na gari. To a hakan huwai za ka fara, he ka je kuma he a sa ka a hanya tsaf, he a wanke ka kuma a gyara ka kuma amma don kuna sabi a sama kaya. Shi ne shi Tijjani ce sun mayatsa, sannan ya tafi fi ɗalibin shekil kamili, cikin neman shekul kamil. Shekul kamil ɗin shi ne shi a nan ya ce, kaga shi Tijjani ya ce sun mai tsafi ɗalibin sheki, ya tafi daga nan ya tafi neman shehi kamili. Shi ne Shehu Ibrahim ya ce baka waɗalo ɗalabi. Shehu Tijjani ya ce idan ka dubar da kalmomin a larabci, ba ce maka suka yi kus ba. Shehu Tijjani ce ɗalabi, ka nema. Shehu Ibrahim ce wa ɗalub, ka nema. Shin wai nema kan abun wasa ne? Abun da aka ce ka nema? To wa ɗalub, ka nema. Murabbiya, mai reno, mai tarbiyya, bayan ka cika wancan abin da muka faɗa a baya. Wannan abin da muka faɗa a baya su ake so ka siffanta da su kafin saduwa da wannan abu. Murabbiyan, mai renon nan, ka san yanzu mace da ta yi haihuwa biyar ko shida, to ko a madafi take tana abinci, idan ɗanta zai tashi daga bacci tana ji a jikinta, so da akwai magana ɗisu da kaɗan zuwa ga nonanta. Akwai. To saboda wannan ita ta ƙware, amma kana tsaman wacce ta yi haihuwar farko kan tana sanin wannan ne? Yanda za a riƙe kan ma da yanda za a riƙe nonon ma, sai tsohuwa tana gwada mata. To saboda haka kar ka kai kanka wajen wanda bai iya riƙe kai ba, bai iya riƙe nonon. Kuma duk san uwa da ɗa, a satin aihuwa ta ce za a fara mar kunun shinkafa, za a na dama mar fura saboda ya fara ya ƙarfi da wuri, tana zaman ba mutuwa zai yi. To shehin ya san abin da muridin zai iya ɗauka. Shi yasa ya ga wasu a firgice, wanda za su rene su ma ba su san me suke ba. Akwai abin da yake daidai da yadda ake tafiya da mutane. To murabbiya, mai tarbiyan, kabiran, ya zama kwararre, nasihan, kuma mai nasiha ne, mai faɗan gaskiya ne, kamila irfani, kuma mai cikakken sanin Allah ne, imaman, kuma ya zama jagora. In yi kabbara sallar la'asar, ya zama mala'iku ma za su sako su bi shi saboda tsarkinsa. Salihan, nagartacce.
Abin da zai ce na ka bari kaza ba kyau, idan ka leƙa ka zauna da shi, ka gagara ganin wannan tattare da shi. An bayyana ba? Abin da ya ce na bari, to kai a zaman da kake yi da shi ka gagara ganin wannan baya ya zama nagartacce. Shi ya ce to idan ka same shi wanda ya cika wannan sharaɗin, kabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha, ya cika wannan sharaɗin, malliku nafsaka fala tudabbiri wa kun kama yitin dawama tubbiri. To malliku nafsaka. In ka same shi to mallakar masa da kanka gaba ɗaya, fala tudabbiri, kar ka juya masa baya, kar ka juya masa baya. Wa kun kama yitin, Shehu Tijjani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce ka zama kamar gawa a gaban mai wanke ta. Gawa tana cewa nan bai samu ruwa ba.
Sai da aka yi.
Duk yanda aka zuba ‘yan kaɗan kaɗan, in mai yawa shiru. In waje ɗaya za a yi ta wankewa gefen dama ba a juya na hagun ba ma ba magana. To kai muridi idan ka samu wannan shehi, malliku nafsaka, ka mallakar masa da kanka, fala tudabbiri, kar ka juya masa baya. Wa kun kama yitin, ka zama kamar gawa dawaman har abada tutur, to tubbiri. In kai haka wallahi za ka ba da labari abin da Allah zai shaƙa maka, abin da za ka yi idrakinsa a ruhinka, to za ka ba da labari. To ana ina muridi ya samo sanja shi a ƙarƙashin baitin nan ne. Shi naka malluku nafsaka fa fala tudabbiri wa kun kama yitin dawaman tubbiri. To ya za ka san da shi? Kai da ka ce ka zama kamar gawa, ashe da ranka dama munafiki ne. Kai da za ka zama kamar gawa, ka zama kamar gawa, gawa tana tashi ta tafi. Ai alama ne na har mutuwa dindin dindin din kana tare da shi. In kuma akwai tafiya, akwai sanjawa, to me fa'idar faɗan haka da shi ne? Me fa'idar faɗan haka da shi ne? Saboda shi shehinka na tarbiya uba ne na ruhi, kamar yadda babanka na tsatso yake uba. Yanzu da Allah, duk talaucin mahaifinka, duk munansa a halitta in yana da ita, duk rushewar gidanku, duk rashin kyawun ɗakunan gidanku, duk rashin rijiya a gidanku, a ilmul aƙali, a hankalce, idan za ka ɗebo ruwa kai wanki kai guga ka sa su a jaka ka jazi ka ce to baba na barka, na bar gidan nan na sanja ka, ka yi gaba ka je ka samu wani dan ƙareren gida ka ƙwanƙwasa ƙofa, in mai gidan ya buɗe ya buɗe ka ce na dawo na. Ka taɓa gani?
A'a.
Duk talaucinsa
Wallahi.
zai yi.
Ina.
Uba ne na tsatso. Idan ka faɗan ma shi ɗin da shi Allah ya tsara ta jikinsa ka fito, shi ne wasiƙar zuwanka duniya, shi Allah ya ƙaddara yadda ya zama ma'aifinka ya zama babanka. Shi yasa ka raye cewa za ka sanja shi ma babu. To haka shi yake, don shi ma uba ne na ruhi. Bayan da za a yi misali ya sanju An fahimci wannan? To wannan kurakurai da ake yi a zamani. Abu biyu zuwa uku yake kawo su. Na farko, jahilci ga su mabiya. Yanzu wannan abun da muka faɗan nan da Shehu Tijjani ya ce shi ya kamata muridiyar siffantu da shi kafin saduwarsa da shehin ma, an sani ana yi? Ɗaya kenan. Na biyu, a ƙarƙashin wannan ina son ka gaya min yadda za a yi a baka ɗariƙa yau a shigar da kai tarbiyya yau. Ba ana yi ba? Ina wannan magana ta Shehu? Ina son a hankalce ne mu gane abin a ilmance da abin da ake yi da kaɗin. Idan ma ya jibu alal muridi qabla liqa'i shaykh, akwai abin da ya wajaba akan muridi kafin ya sadu da shehin tarbiya, to ina karɓan ɗariƙa da shiga tarbiya, waye ya ce? Take ga wanda bai kai matsayin kilafa ba. Shehu Tijjani zai iya yi shi, Shehu Ibrahim zai iya yi, wanda suka gaji wannan sirrin nasu ila za su iya yi, amma dai abu da muka sani gashi. A nan kaga gashi. To abu guda na biyu, na ce ɗaya jahilci. Na biyu, son zuciya da neman girma. Eh, shi to ai yanzu wannan ta farkon jahilcin ai ta masu bin. Na biyu, son zuciyar na wa'anda ake bin. Me ya hana a gaya musu yanda abun yake? To wannan shine abin da ake ciki a yau. Ina tafiya mana da karatun littafin ne da ɗan sharhi kaɗan, saboda ilimi ya ɓoye a ciki gaba ɗaya muke fidda shi kaɗan yadda za mu fahimta. Kaga maganar Shehu Tijjani can, ma'al uzlati fil waqti zikiri, a tuɓu lokacin zikiri da salati ka zauna kai kaɗai. To ina kuma wanda ya shiga tarbiyya kuma ya samu damar yawo? Kaga ana wannan ma sa mata jan biyu da maganar Shehu Tijjani ba ta kowa. Na biyu, a shiga ɗariƙa wai a baka tarbiyya, kuma fa a ranar ma za ka gama duka. Yau ka shiga ɗariƙa, yau aka baka tarbiyya, kuma ka gama yau duka. Ina wannan abun da ya wajaba kafin saduwa da shehin, me ya sa Shehu Tijjani ya faɗe shi, kuma shehun ɗariƙa ne yake faɗa? Na uku, darasin da nake so mu fahimta a cikin karatun nan, malliku nafsaka fala tudabbiri wa kun kama yitin, ta ina ka samu damar sanja shehin? Wannan ba. To alhamdulillah. Allah ya fahimtar da mu, ya ganar da mu. Alfarmashi Ibrahim radiyallahu ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Sallallahu alaihi.